أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya, ‘yan uwa, kamar yadda Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a domin aiwatar da ibada muhimmiya daga cikin muhimman ibadoji waɗanda Allah ya wajabta mana. Muna roƙon Allah abin da za mu aiwatar na ibada ya zamo da ikhlasi a cikinsa, kuma Allah karɓi ibadanmu. ‘Yan uwa musulmi, sati da ya wuce malam ya yi khutba a kan ni'ima na iyali wanda Allah ya yi wa bawa zamantakewa na aure. Wannan sati kuma insha Allah za a ci gaba da bayani akan ɗaya daga cikin ni'imomi da Allah ya wa bayi wanda ya zama wajibi a kansu su riƙa nuna godiya ga Allah. Sa'an nan kuma me za su yi na nuna cewa sun yi wa Allah godiya ɗin? Shin kalmomi ne na alhamdulillahi kawai, Allah na gode? Ko kuwa a'a, akwai wani abin da za su aiwatar su nuna wa Allah cewa eh, sun yi godiya, suna kuma ci gaba da gode masa. Uwa musulmi, bayani akan wato mahalli, gida, muhimmancinsa kuma kasancewarsa ni'ima ne ga dukkan wanda Allah ya hore wa gida. Idan Allah ya baka iko na mallakan gidan kanka, ko ya baka iko na kama haya ka zauna a gida, wata babban ni'ima ce da akwai dibaben mutane da ba su samu wannan ba, inda za su kwantar da kansu su yi bacci, wasu suna kwana a kasuwa, wasu a tasha, kuma dai kowa da irin inda zai samu ya ɗan fake. Zo da haka, ni'iman gida babban ni'ima ce wanda wajibi ne akan bawa duk lokacin da aka ankarar da shi wata ni'ima da Allah ya yi masa, wanda da shi bai ɗauke ta komai ba, to wajibi ne a kansa ya gode wa Allah, ya ci gaba da gode masa kuma. Saboda godiya ga Allah ba abu ne guda ɗaya da za ka yi a rana ɗaya shi kenan an wuce ba, a'a, ibada ce. Yi wa Allah godiya ibada ce, ibada kuma ba ta yankewa, tun daga ranar da mutum ya balaga har zuwa ranar da zai bar duniya, to a cikin ibada yake. Saboda Allah ya halicce mu ne domin mu bauta masa. To haka ‘yan uwa musulmi, ba ga ɗan adam kawai ba, hatta dabbobi, hatta ƙwari, Allah ya nuna sun nuna godiya ga baiwar da ya musu na ni'ima. Ana ya buga misali da tururuwa wanda Annabi Suleiman ya zo shigewa da rundunarsa, rundunar da suka ƙunshi mutane da aljanu da tsuntsaye, da shugaban tururuwa ta hange su, ta ce, ya ku taron tururuwa, maza ku shige gidajenku, nan ne Allah ya muku domin ku samu ku fake, ku kuɓuta daga waɗansu abubuwan da za su cutar da ku. To za ka ga Annabi Sulaiman zuwa, wato zai iya tattake ku ba tare da ya san kuna nan ba. Da kuma Annabi Sulaiman Allah sai ya ji yadda shi wannan, Allah ya ji yadda shi kuma yi wa Allah godiya akan haka. Ita kuma tururuwa sun nuna godiyansu ga Allah ga inda Allah ba su domin su fake, domin su abin nan, su samu kansu, su tsirar da kansu. To haka Allah ya mana bayani akan ƙudan zuma. Allah ya mata wahayi yadda za su samar da gidaje, ta ina za su samar da gidajen, Allah musu wahayi. To haka dukkan dabbobi za ka gani, kowanne Allah ya kinsa masa yadda zai nemi mahalli.
Inda zai ɗan fake domin ya tsira daga waɗansu abubuwan da za su cutar da shi. To haka mu ma, haka idan malam ya zo zai mana bayani akan abubuwan da za mu yi na godiya ga Ubangiji a gidajenmu, wato abin da ya wajaba mu aiwatar tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da ‘ya'yanmu, sannan shiga gida, fita gida, me ya kamata mu yi wanda zai tabbatar da cewa mun nuna godiya ga Allah. To Allah ba mu ikon gode masa a dukkan hali da muka samu kanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.